Allahu Akbar, Rabbi taimaki jamhuriya, kare mana Sayyid Zakzaki na Ifriqiya. Allahu Akbar, Rabbi taimaki jamhuriya, kare mana Sayyid Zakzaki na Ifriqiya. Allahu Akbar, Rabbi ka nuna ilahiyya, kai kai alkawarin kare daula islamiyya, tsakaninmu da kafirci babu sauran insaniya, dole mu fafata da duka ƙarfin ruhaniya. Rana ta bullo daga yamma, kowa sai yayi niyya, ba wani sauran shakku ma hadiyu yana kan hanya. Imamu kuma rana ta gabas ya ba Zakzaki Qur'an face, ya ce ga wannan, je ka ka fassara musu Ifriqiya. Ayatullahi Khumaini wakili ne gaibiya, Sayyid Zakzaki kuma wakili ne na zuhuriya, shine mai bayyana almahadi ga dukkan duniya. Jagoran mu a yau, labbai ka Zakzaki dan zuhuriya. A shi an ce Allah ya ba mu zaɓi isna'iya, ko dai mu yi nasara ko shahada mahbubiya. Idan mun yi shahada, nasara za ta biyo baya, idan kuma nasara ce farko, shahada na kan hanya. In mun yi shahada, mun ɗauki sunna ta Husainiya, in kwafaraji ya zo, mun samu nasara ta Madawiya. Komai Allah ya tsara, abadan mu ba mu asara, shahada ko cin nasarar rushe daular kuffariya. Yau ga Jamhuriyar Musulunci ta Iraniya ta zamto alamin izza ga dukkan Islamiyya. Tasiri na jinin shahada ta farki na Husainiya ya samar da hukumar Islam yankin Arabiya. Allahu Akbar, Rabbi taimaki jamhuriya, kare mana Sayyid Zakzaki na Ifriqiya.
Ga wanda suka fahimta kuma lallai tafarkinsa ya samar da saura inda ko gani, shi ya samar da kuma waɗanda suke kankaro martaban musulmi a duniyan nan ta yau. Shi ya samar da wannan tafarkin imam, wannan sauran Imam Hussein, shi ya samar da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, shi ya samar da fasa'ir muqawama da kuke gani a Lebanon da Syria da Iraq da Yaman. Duk sauran Imam Hussein ya samar da wannan tafarkin sai. To kuma insha Allah shine zai samar a
Insha Allahu babu juyawa abadiya, abinda ya faru Iran haka za a yi Nijeriya. Sun har haɗa kansu, babu bambancin firkiya, sadaukarwa suka yi, sun yaƙi daular Amrikiya. Dole mu fafata mu kawar da tsarin demokuraɗiyya. Musulmi ba mu da wani tsarin da ya wuce Kur'aniya. Musulmi mu haɗe kanmu, mu ɗabbaka kalmar izzar mu, mu karya lagon makiyanmu, kar mu kunyata annabawiya. Allahu Akbar, duk ku zo mu yi wahadaniya, burin makiyanmu rarraba mu mu zan firgiya. In mun haɗa kanmu za mu wargaza shaidaniya, sannan za mu yi nasara kafa gwamnati Islamiyya.
Gani faɗa aka yi, zagi aka yi, hankali da ilimi. To amma kuma me ya tattara wannan? Jinin Imam Hussein da jinin nan iyalan gidansu da sahabbansu shi ya tattara mu tare. Yanzu sai ana mana barazanar za a shekar da jini. Billahi alaikum, wanda yake ganin shi ba zai ba da jininsa ba, to dama ya ja baya.
Dama haka hanyar take, babu sauƙi tun asali, sai an ba da jini, sai an kashe dubban nafsiya. Da jinin shahada ne bishiya ta Islam za ta yi jinya, don an mata illa an sassaƙe reshen hurriya. Imam Hussein shi ne alamin mu, shi ya yi mana tarbiyya. Yadda ya yi haka nan za mu yi, jinin mu ya zam sanadiyya. Idan baka shirya ba, hayya, ka janye jikin ka, ka ja baya. Akwai mutuwa kan hanya, ba buƙatar mai jayayya. Bai sanya ga bayan mu sai ya kwanda sanin mun shirya, ko dai ya kashe mu ko mu aika shi kiyamiya. Babban hadafin mu kafa daula Islamiyya, sannan ɗaukar fansa ya risala Husainiya. Allahu akbar, Rabbi taimaki jamhuriya, kare mana sai Zakzaki na Ifriqiya. Labbaika habibi Zakzaki mai lahutiya, ya abban Ahmad, kar ka bar ma'ana sutiya. Buɗe mana ƙofar da za ta kai mu ga malakutiya, roƙa mana Allah ya ba mu sirrin jabarutiya. Kai ne jagoran mu, gare ka ne muka samu hidaya. Ya fuskar Mahadi El-Zakzaky, mun baka wilaya. Ilahi kai mana liɗifi, mu samu da kewa kan hadafi, da imani mai ƙarfi, kar mu zamto hayawaniya.